Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Abin kamar almara Muhsin yake gani, wai shi aka sanya a blacklist. Lalle wuyanta ya isa yanka. Zai ji uban da ya tsaya mata kaf garin nan. Gate ɗin makaranta ya isa, still yana ci gaba da kiran wayar amma line busy. Gefe ya adana motarsa yana raba idanu ko zai ga ta inda za ta bullo, amma shiru, sai gilmawar sauran student yake yi. Sai ya hango wasu na nufo motar. Budewa yayi ya dube su da kyau. Yayi sallama ya ce, "Don Allah ina tambayar wata Aisha Chioma wacce ta musulunta, karatun nursing take yi." Dan jim suka yi, ɗaya ta ce, "Wata fara doguwa mai hip sosai?" Kai ya gyaɗa ya ce, "Na gane ta, ke Sister Isha, roommate ɗin su Sister Zulfa ce, suna asibiti, an yi posting ɗin su second internship nasu, ka kira wayar ta mana." Ya ce, "Na kira baya shiga, ko za ki taimaka ki kira min ita?" Ta ce, "Wai ban da number ta, amma bari in kira Sister Zulfa." Ya ce, "Abin da za a yi, ga number ki kira ta." Number ya karanto mata ta kira. Lokacin Safiya ta wuce wurin sallah, ita ce a station ɗin, ta ji alamar shigowar kira. Da sallama ta ɗaga ta cewa, "Ke magana?" "Madina ce ta ɗakin Rabi'a, kin yi bako ne, ya ce wai number ki baya shiga." Dan shiru tai tace, "Bako kuma?" Karɓa yayi, "Eh, Musin bi mabarya ne, ina gate ɗin school ɗinku." Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, tace, "To gari nan zuwa." Yace, "Ki faɗa min inda kike sai na zo yanzu." "Ina General Hospital na cikin gari, idan ka iso ka kira ni." "In kira? Kin manta a blacklist kika saka ni?" Tace, "Blacklist kuma?" Yace, "Eh, duba wayarki, zan katse kiran kada katin ta ya kare." Kuɗi ya zaro 2000 ya ba su yana godiya. Ɗaya tace, "Amma gaskiya guy ɗin nan ya tsone min ido, gashi mai kyau." Juya hancin motar sa yayi zuwa asibiti. Yana isa ya faka inda ake adana motoci. Duba wayar ta yi, ta shiga call log nata, nan ta ga miss calls kala-kala nasa. Ta yi ƙoƙarin kira ta ga yana blacklist. Shiru ta yi tana nazari, saboda iya tunaninta bata san ta yi wani abu makamacin haka ba. Ko yau da safe ta kira shi line busy. Ta ce, "Na san wacce ta yi min wannan aikin, wallahi za ta faɗa min wanda ya aike ta." Kwafa ta yi ta cire shi sannan ta kira. Yana waje ya faɗa ta taƙaice. Babu halin ta bar wurin saboda akwai marasa lafiya da dama wani admission, sai ta jira. Zuwa mintuna 2 ta dawo. Hannunta riƙe da tasbaha ta shigo da sallama. "Hajiya Isha, ya dai na fara jin yunwa." Banza ta yi da ita kawai, ta ɗauki after dress ɗinta ta ɗaura a saman uniform, tana ƙoƙarin fita ta riƙo ta. "Ina zuwa kuma, madam?" Cikin ɓacin rai ta bata amsa da faɗin, "Inda kika aike ni, mara mutunci kawai. Ashe baki da bambanci da Zulfa, ina zaune da ke zama na amana, ashe kina nan kina min zagon ƙasa. Menene na saka number Oga Musin a blacklist?" Hannu ta shiga tafawa ta ce, "An saka number tasa a blacklist ɗin, sai ki yanda zaki yi. Yar wahala kawai. Ai dama ba karan mu na farko ba kenan a kansa, sai ki ɗauki mataki a kaina." Tace, "Haka kika ce? Daga yau babu ni babu ki. Kada ki sake nuna kin san ni, bana ƙaunar ganin ki ko wata mu'amala ta sake shiga tsakanina da ki. Wanda aka yi a baya ma rashin sani ne, don haka na bar ki har abada. Tunda na rabu da iyayena da mutane masu muhimmanci a rayuwata, wallahi kowa ina iya rabuwa da shi saboda Oga Muhsin." Tace, "Haka kika ce? Zan nuna miki ni ɗin yar halak ce, wallahi ni kujera ce, zaki neme ni ina zaune daram, ban ga laifinki ba. Ni ce na yi ruwa da tsaki wurin ganin kin janyo hankalinsa ya dawo gare ki. Da a ce wani abin daban na baki wanda zai cire shi daga zuciyarki, ai da duk hakan bai faru ba. Kuma zan baki shawara ɗaya kafin mu rabu. Idan kina son kaucewa wulakancin ɗa namiji a soyayya, ki guji waɗannan abubuwan: rage matsa masa da yawan kira ko kuma tura masa saƙon text. Ki daure ki rabu da shi, idan ya kira ki ki ɗauka. Kuma kada ki nuna masa rashin kiranki da bai yi ba ko baya yi da wuri yana damun ki. Kuma kada ki bari hakan ya dame ki. Ki guji neman yin kusanci da shi yanda zaki manne masa ko kuma makale masa. Nuna wa ɗa namiji wannan mannau ɗin yana yawan shiga dukkan inda ya ce ku shiga, zai iya zame miki illa babba a nan gaba. A kullum kada ki nuna wa saurayi soyayyar da kike masa, zai iya sawa ki bi shi duk inda yake buƙatar ki bi shi ko kuma shiga tare da shi. A kullum ki yi ƙoƙarin nuna masa ba fa shi kaɗai ke son ki ba, ba kuma sai da shi zaki iya rayuwa ba. Ki riƙa ƙoƙarin cusa masa shakku a zuciyarsa na ko ba kya son sa ne. Kada ki zama mai neman wani abu daga gare shi. Kada ki sake ki nuna masa talaucin ki da gazawarki domin ya baki kuɗi ko kuma ya taimaka miki. Kada ki kauda kai ko yin shiru akan dukkan wani abu da yayi miki ko ya furta miki wanda baki ji daɗin abin ba. Ki nuna Masa rashin dacewar hakan da kuma fatan zai kiyaye a nan gaba. Ki nema wa kanki mutunci a wajen namijin da yake son ki da aure. Tun a farko farkon soyayya ake yin hakan, ba sai kun zama jiki ba. Da zarar kin yi sakaci da wasu abubuwan tun a farko, ki abin zai wahalar a nan gaba. Da fatan 'yan mata za ki kiyaye, sai wani lokacin kin ji. Tana gama jawabanta ta ɗauki files ɗin marasa lafiya domin ba su treatment na ƙarfe 2, sannan ta rubuta report kafin wacce za ta karɓe ta ta zo. Turstabar Aisha tsaye tana mamakin ƙarfin hali da shishigi na Safiya a cikin lamarin rayuwarta, har tana da bakin cewa wai tana shishige wa namiji, ita da take hulɗa da mazan banzan da bata ma san adadin su ba. Ganin kiransa ya sake shigowa ne yasa ta yi hanzarin barin gurin. Cikin mota ta same shi kishingide yana latsa waya. Sallama ta yi masa ta buɗe ta shiga, ta ce, "Ranka ya daɗe, ashe talaka na ganin ku." Marere ce fuska yayi kalar yaudara, ya shafo fuskar ta ya ce, "Babe, kin ƙara kyau abinki da kuma haske, baki damu da halin da na shiga a rashin ki ba ko? Ina ta missing ɗinki, ina can ina mana fighting yadda za mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya har abada. Wai amma kika saka ni a blacklist, ni Muhsin ɗinki ko?" Yana magana yana nuna kansa da yatsa. Waro ido tai tace, "Kai baby love, kai ma ka saka ni a blacklist ɗin ai, nawa kuma Safiya ce ta saka, kuma yanzu nan na gama ci mata mutunci." Yace, "Ki yi haƙuri, dama na aje ki a gefe ne sai na gama da issue ɗin Maryam. Finally an rabu har sun kwashe kayan su. Yanzu ke ce kan gaba, da kin gama school nan da wata 6 sai aure." Ta saki ta mamanta inda suke, ta kankame shi, shi ma ya rungu mota da yake motar na da duhun gilashi. Sai da ta sarara sannan ta sake shi. "Dan Allah da gaske kake za mu yi aure?" Kai ya daga mata, amma cikin zuciyarsa har ga Allah baya jin zai iya aurenta. Yana dai jin tsananin soyayyar ta na ruruwa a ransa, amma gaskiya ba zai aure ta ba gudun gurɓata zuri'arsa da mugun iri. Yace, "Idan muka ƙara fahimtar juna zan kai ki gidanmu ki gaisa da su Abba. Kin ga shikenan ke ma kin zama 'yar gida. Saboda haka ki saki jikinki da ni, baki da mijin da ya wuce ni." Hira saka ci gaba da yi, tana hango Safiya na fitowa daga asibitin, ta duba agogo tace, "Ashe lokaci ya tafi da yawa haka, bari in kwaso kaya na mu tafi ko?" Ciki ta koma yana binta da dariyar mugunta. Suna barin asibitin ba su zame ko ina ba sai gidan cin abinci, nan ya bata dama ta zaɓa abin da take so suka ci, sannan ya aje ta a makaranta da alƙawarin zai dawo da daddare su fita yawo. Tana shigowa ɗakin su, Safiya na kwance a saman gado tana latsa wayarta. Babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Ta wuce ban ɗaki ta watsa ruwa, sannan ta dawo ta yi sallar la'asar ta bi lafiyar gado. Maryam kuwa soyayyar Muhsin na addabar zuciyarta, amma ba ta son bashi dama a karo na biyu. Tana da kishi mai tsanani, zaman su ba zai yiwu da shi ba. Ta lura mutum ne shi mai shegen son kansa, bai damu da damuwar kowa ba sai nasa. Zaman da ta yi a gidansa daga ita sai mahaliccinta ta san irin azabtar da zuciyarta da yayi. Ana dai ganin rashin haƙurinta ne saboda ba ta da riƙo ko ɓoye-ɓoye. Nan take idan ka yi mata za ta fidda shi ta huta. Ba kowa ne ya san aurenta ya mutu ba, amma duk da haka manema sun mata ca, daga masu biyo ta ta gefen malam sai masu kiranta a waya ko kuma ta wurin Anti Husaina. Babu wanda take saurare, tana so ta yi kamin kanta, ta gyara kurakuranta inda ta san tana da matsala na rayuwa, ta yi ƙoƙarin tausar zuciyarta, ta koya wa kanta haƙuri da kau da kai. Bayan sallar isha'i, wanka sosai Aisha ta sha kamar kasa ce ta ka gudu, tana zaune tana jiran kiran Muhsin. Mintuna 15 sai ga kiransa ya shigo. "Hello baby love, ka iso ne? Okay, ga nan fitowa." Safiya ta duro daga gado tace, "Ina kuma zuwa haka?" Tace, "Inda kika aike ni, ba cewa ne ki fita daga sabgata ba?" Tace, "Na fita daga sabgarki, amma ba zan bari rayuwarki ta wulaƙanta ba. Ki ji tsoron Allah, ke musulma ce, zina haramun ne. Kuma inda kin san hukuncin mai aikata shi wallahi da baki fara ba." Tace, "Iye, wai kamu na zagin koko, ke ba ki aikata zinar ne da har kike da bakin wa'azi? Ai gwara ni wanda zan aura nake zinar da shi, kefa taxi no garage kawai." Tana gama magana ta fice daga ɗakin. Motarsa ta shige ya ja, bai zame ko ina ba sai wani guest ɗin da suka taɓa zuwa. Haɗin kai ta bashi sosai da sosai, ya samu nutsuwa da ita. Ko da suka kammala dare yayi sosai. Yace, "Na san ko na maida ki school an rufe hostel, to yanzu yaya kenan?" Tace, "Kawai mu kwana nan, ka san bana gajiya da kai." Yace, "Ni ma haka, amma zan bar ki a nan ki kwana, da safe sai ki tafi da ki din saboda zan biya kuɗin sati ɗaya ne. Kin ga idan kin taso aiki sai ki zo nan ki yi baccin ki ki sha AC ko?" Ko da zai tafi ₦10,000 ya ɗauka ya bata, ya ce, "Ki riƙe wannan a hannunki.
Idan akwai abin da kike buƙata sai ki sanar da ni. Hankali kwance ta yi baccin ta har asuba, ta tashi ta yi sallah ta koma makaranta. Kallon mamaki Safiya ke binta da shi, ba ta son yin magana kada su yi cin mutunci. Tana kallon ta ta yi shirin fita asibiti. Ita ma Safiyar shiri ta yi ta fice zuwa asibitin. Ana tashi aiki ta koma hostel, ta kwashi kayan sawarta da abin da za ta buƙata ta koma hotel din ta sha baccinta, wanda sallah kawai ke tada ta. Idan ta ji yunwa sai ta yi odar abinci. Haka rayuwa ta miƙe. Muhsin na matuƙar kwasar gara a jikin Aisha saboda ya buɗe bakin aljihu yana ta yi mata hidima sosai da sosai. A wannan karan yanda yake jin ta baya jin za ta iya neman wani abu a wurinsa ta rasa. Zamanta ya fi yawa a hotel ɗin. Bata damu da zuwa hostel ba, idan ka ganta ta yi luwai-luwai da ita kamar wata baturiya. Wata ɗaya cir da fara irin wannan banzan rayuwar da ta ɗaukar wa kanta, sai zazzaɓi mai tsanani ya rufe ta. Bata kawo komai a cikin zuciyarta ba. Ta yi test na malaria da typhoid, duka negative. Tana yin pregnancy test sai ga ciki baro-baro. Bata ji da abin da idanuwanta ya gani ba. Ta sake maimaitawa, still dai positive ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na yi wa kaina haka? Ciki garin yaya? Menene ya shiga kaina haka? Ban yi using protective method ba. Yanzu idan na sanar da shi, menene makomar soyayyar mu? Ina buƙatar abokin shawara. To wa kenan? Safiya ita ce kawai mafita a rayuwa ta yanzu. Ta tara kayanta ta yi baki ɗaya, ta ja yar tulolinta ta bar hotel ɗin zuwa school. Ko ta isa, Safiya ba ta nan, kiran layin ta ta yi amma ba a ɗaga ba. Wani tunani ne ya zo mata, ta ce idan na faɗa mata kuma ai na tona wa kaina asiri ne. Kai, bai kamata ba, yanzu dai flushing ɗinsa kawai zan yi tunda bai wuce 4 weeks ba. Akwai wani babban pharmacy da suke tura marasa lafiya sayan magunguna, nan ta kira yaron a waya, ta yi masa bayanin allurar take so ya kawo mata hostel, za ta yi masa transfer ɗin kuɗin. Ba ɗauki lokaci mai tsayi ba ya iso, ta karɓa ta koma hostel, rufe ɗakin ta yi, ta haɗa allurar ta yi wa kanta cike da ƙarfin hali, sannan ta yi relaxing tana jiran Allah ya ikonsa a kanta. Tana kwance kiransa ya shigo wayarta. "Hi babe, ya kike?" "Da sauƙi, amma ina nan bana jin daɗin jikina." Yace, "Me ke damunki?" Tace, "Ciwon mara ne kawai, amma na sha magani. Kina ina ne?" Tace, "Makaranta." "To me zan zo miki da shi?" Tace, "Babu, bana buƙatar komai. Sai zuwa anjima ko kuma da daddare." Yace, "Shikenan, dama zan dan yi tafiya ne, na so mu tafi tare. Akwai taro da za a yi, CJ namu ya tura ni Abuja, ina ga sai jibi zan dawo. Idan kina buƙatar wani abu ki yi magana, zan aiko a kawo miki." Cije labbanta ta yi saboda murɗawar da mara take yi, tace, "Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Wani lokacin ai ma je tare." Yace, "Yaushe za ku yi resuming classes?" Tace, "Sati 2 masu zuwa, saboda mock exam da za mu zana, daga shi sai final exam." Yace, "Idan na dawo za mu tattauna yadda maganan auren zai kasance." Murmushi tayi tace, "Allah ya sa a dace." Shiru shiru Safiya bata dawo ba. Ga azabar ciwon mara ya addabe ta, ga uban yunwa, babu kowa kusa da ita. Gashi ta rufe kanta a cikin ɗaki. Kuka sosai take yi, tana ji kamar marar ta zai balle. Haka ta rarrafa ta kunna gas, ta ɗaura ruwa suka yi zafi, ta sha Lipton da zafinsa, sannan ta haɗa magungunan painkiller ta sha. Sosai ta yi ta shiga ban ɗaki amma shiru, babu alamar cikin ya fara fita. Safiya kuwa ba a hostel ta kwana ba, gida ta tafi saboda baban su baya jin daɗin jikinsa, har an yi admitting nasa. Maman su ce ke wurinsa, ita ce ta kwana a gida da sauran ƴan uwanta. Akwai wani abokin wasan su da shi da maman su haihuwar mace namiji ne. Suna wasa da shi sosai, dama dan majalisa ne, a Abuja yake zama, shine ya shigo gari. Ya zo gidan gaishe da mami, ya samu Safiya nan take sanar da shi baban su na asibiti. Cikin sigar wasa ya ce, "Ba kin ki aure na ba? Ai gashi nan ina zaune da matata lafiya cikin daula, kina nan kina wahalar boko. Kada ki damu, zan yi ta biyu da ke, kin ji?" Dariya ta yi tace, "Amma dai Uncle Sahabi, ka ce min fuska da yawa wallahi. Kamata big girl one in town kake tunanin zan shiga a ta biyu? Allah ya sauwaka." Maganan wasa ta wuce. Akwai wata friend ɗita, na san idan ka ganta zaka so ta sosai. Yace, "Ke ba san shiriri ta nake ba, wa ya faɗa miki da gaske nake auren zan ƙara? Matata ta ishe ni, yanzu ki shirya mu tafi asibiti, kin ji?" Tace, "Idan zaka iya jira na in gama abincin da za a tafi da shi to, idan kuma ba za ka iya ba sai ka tafi." Yace, "To ni kin ga tafiya ta." Yana barin gidan ta shiga kicin domin hada abincin da za ta wuce musu da shi asibiti. Ta koma ɗaki. Lokacin ne ta ga miss calls ɗin Aisha, mamaki ne ya shige ta. Ita kuma wannan lafiya take kira na?
Ta so ƙyale ta kawai ta ga ba za ta iya yin hakan ba saboda kusancin da ke tsakanin su, sai kawai ta kira. "Hello Aisha, lafiya na ga kiranki?" Tace an babu komai, dama mara ta ke ciwo ne, na dawo hostel ban ganki ba, shine na kira ko lafiya. Tace eh ya sorry, nagode kuwa. Ina gida, babana ne ba lafiya, an kwantar da shi, ni ke gida da su Jamil. Tace okay, Allah ya bashi lafiya. Idan na ji dama zan leko ku insha Allah. Tace okay, ki kula da kanki, Allah ya baki lafiya. Haka ta rinka murƙushe murƙushe babu alamar fitar ciki. Ta miƙe ta shirya tsaf cikin babban hijabi, ta nufi restaurant da ke kusa da su ta ci abinci, sannan ta nufi asibitin. Kiran wayar Safiya ta yi, ta ce mata ga ta nan zuwa. Da yake ta san wurin da aka kwantar da shi, fruits ta saya da yawa a bakin titi ta shigar da shi. Tun daga harabar ɗakin har ɗakin cike yake da 'yan uwa da abokanan arziki 'yan dubiya. Kanta a ƙasa ta gaishe da mazan da ke wajen ta kutsa kai. Honorable Sahabi ido ya bita da shi domin ya santa, amma ya kasa tuno inda suka taɓa haɗuwa. Gaisawa ta yi da mami da baba da ke zaune a saman gado yana shan tea. Albarka mami ta riƙa sanya mata tana durƙushe a ƙasa. Tace ki zauna mana mamata, da yake sunan mamanta ke da ita. Gefen tabarmar ta zauna kanta na ƙasa saboda azabar ciwon marin da ke taso mata sama-sama. Sai take ganin kamar kowa ya san halin da take ciki. Ba dan Safiya ta ce ta jira ta ba da wucewa za ta yi. Sallamar Safiya ta ji sai ta sauke ajiyar zuciya. Babban basket ne shaƙe da kayan abinci ta shigo da shi. Tace Isha, kin iso ashe? Kai ta ɗaga mata. Ajewa ta yi kusa da kafar mami ta ce babana ya jikin naka? Ya ce alhamdulillah. Mami ta nuna mata leda ta ce gashi nan mamata ta kawo mana. Ta ce ayya, bari in ci banana ma. A hankali ta furta Safiya zan koma, kin san bana jin daɗi. Mikewa ta yi a hankali ta yi sallama da su mami. Ta fito, Safiya na biye da ita a baya. Honorable Sahabi ya ce ke ba ƙauya sarkin yawo, daga zuwa ina kuma zaki je? Tace yawa driver na mu je ka aje friend ɗita a school, ba ta jin daɗi ne. Kallon Aisha yayi ƙuri kamar mai nazarin wani abu. Yace amma kamar na san ƙawar nan taki wurin auren wani aboki na custom officer Muhsin. Aisha shiru ta yi tana nazarin sa. Sarai ta gane shi, shine wanda ya aiko Oji da complimentary card ɗin shi, ya ce idan akwai wani event zai neme su su yi aiki. Safiya ta ce, sai kuma kai rashin sa'a, wannan musulma ce, kuma bata san wanda kake magana ba, don Allah mu je ka aje ta a school don ba ta da lafiya. Ci gaba da gardama yake ta yi da Safiya, yana gifta mutane ana ta bin sa da kallo abinka da ɗan siyasa. Hakuri ya ba su har suka isa wurin mota. Aisha ta buɗe gidan baya ta zauna tana dafa da mararta. Hannunta ɗaya kuma ta tallafe kanta da shi ta jingina. Sun hau titi da kyau ne ya dube ta ta jikin madubi ya ce, sorry ko za mu biya pharmacy ki duba maganin da ya dace ki yi amfani da shi. Girgiza masa kai ta ce na sha magani, a hankali zai daina. Safiya ta ce to mai kuɗin zuri'ar mu yaushe zaka kai mu yawo ne? Dariya yayi sosai ya ce aikin kenan, ba kya gajiya da yawo ko? An faɗa miki zama na zoyi garin nan, gobe zan juya, akwai ayyuka da dama a office. Kuma uwar gidanki na buƙata ta kusa da ita. Kwaɓe baki ta ce yan honorable to mun ji, dama ita anti Mufidan ba ta da aiki sai kishi. Wai ita dole yar gayu ko? Ba ta ko zuwa ziyarar mutane, danginta kawai ta sani. Ai wallahi sai na maka aure a garin nan yanda zaka rinka zuwa weekend kowane lokaci. Ga ta nan a bayanka, ƙawata Aisha ita ce amaryar da na yi maka, sannan ba za ka bar garin nan ba sai ka kai mu mun sha ice cream. Ta madubi ya kalli Aisha da ke dunkule a gefe bata koda mu da su ba, ya ce ai kuwa dai na gode idan na samu wannan tsaleliyar budurwar a matsayin mata, ga ta da sunan goggo. Hirarsu kawai suke yi har aka isa makaranta suka sauke ta. Yace kawar mu ki warke kafin dare zan dawo mu je shan ice cream kin ji? Safiya ta yi dariya tace kin ji dai uncle ɗina zai dawo an jima mu fita da ke. Idan kin ga zaman ke ɗaya zai miki babu daɗi ki shirya an jima mu koma gidanmu har ki samu sauƙi. Godiya ta yi musu ta juya a hankali take tafiya har ta ɓacewa ganin su. Jan motar yayi ya dubi Safiya ce ke wallahi ba da wasa nake ba, na san yarinyar nan. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce tabbas ita ce ka sani. Musulunta ta yi akan soyayyar wani dan iska azzalimi, shine ya yaudare ta kuma bai aure ta ba. Gashi iyayenta sun kore ta. In fact rayuwarta abin tausayi. Dan Allah yan Alaji ka aure ta mana ko rayuwarta zai inganta. Shiru yayi ya ce amma dai kin san ban da ra'ayin mace fiye da ɗaya ko? Amma haɗuwar mu na farko ta canja akalar tunanina. Na ji soyayyar ta ya ɗarsa a zuciyana. Tunawa da na yi ba musulma bace kuma ni ɗan siyasa ne, idan na kulla wani alaka da ita sunana zai ɓaci, shi yasa na bawa zuciyata haƙuri. Amma yanzu idan har za ta amince wallahi a shirye nake in aure ta.
Safiya ta ce, na kuwa gode dan uwa, Allah ya bar zumunci, insha Allah za ta aminta, ka bani lokaci a hankali zan cusa mata sanka, kuma zan baka contact ɗinta ku dinga gaisawa. A ɓangaren Inar da Abba kuwa sun shirya suka nufi gidan Malama Aisha akan maganar Muhsin da Aisha. Bayan gaishe-gaishe Abba ya ce, dama mun zo ne akan maganar yarinyar nan Chioma wacce kika musuluntar, muna son jin gaskiyar al'amari akan halayenta da kuma yanayin mu'amalarta. Malama ta ce, gaskiya yarinya ce mai nutsuwa da sanin ya kamata. Bayan musuluntar ta iyayenta sun kore ta, sai ta koma nan makwabta babu nisa, gidan marigayi Garba Danya wurin matarsa, dama 'yarsa babbar aminiyarta ce. A nan ne take ci gaba da rayuwarta cikin kulawa da tarbiyya, amma kwanaki na bar ganinta a gidan. Ko da na tambaya suka ce min saboda jarrabawar su ne ya gabato shine ta koma makaranta da zama don ta samu damar yin karatu a nutse. Shiru ina ta yi saboda ita duk da haka bata ji zuciyarta ta aminta da Aishar ba. Abba ya ce, alhamdulillah, dama muna son jin gaskiya ne akan musuluncinta, ashe da gaske ne. Insha Allah za mu ba Muhsin din dama ya auro ta tunda ita yake so. Sallama suka yi mata suka nufi gida da maganar idan ya dawo za a bincika inda ya kamata sai a tura neman aure. Muhsin kam na isa Abuja, masaukinsa ya fara isa a hotel yayi wanka ya shirya ya nufi gidan babban yayansa. Ko da ya isa yayansa na office, matarsa wacce suke kira da Maman Hanan ita ce a gida, yara na school. Sallamar sa yasa ta fara fara'ar ta tace, what a surprise, shine baka kira ka sanar da mu zuwan ka ba, in hada maka delicious ƙaramin oga. Zama yayi a saman sofa ya ce, ke dai anta akwai ki da zolaya, an same ku lafiya, ina yara na? Tace yaran ka na school, ya aka baro su ina da Abba? Sai kuma muka ji labari mara daɗi wai kun rabu da Maryam. Yace kowa lafiya, ke dai bari. Dama Allah bai nufa zaman zai yi nisa ba, kuma na yi ta ki amincewa mu shirya. Yanzu haka ma Abba ya matsa in fitar da wata matar. Kwata-kwata ko wata uku ba a yi da rabuwar auren ba fa, sai duniya wai ta zage ni a ce dama da laifina. Murmushi ta ce, Muhsin kenan, idan ka biya wa surutun duniya ai ba za ka yi komai na alkhairi ba, kawai idan kana da wata ka fitar. Ai na jiji ta ji ta wai akan wata aljihun baya ne. Dariya yayi ya ce, kai anti, zai ci gaba da magana suka ji alamar shigowa. Wacce take sallama tana faɗin, mutanen gidan nan suna nan kuwa? Matar gidan ta amsa da faɗin sun tafi makaranta. Tace ayya, na yi rashin sa'a kenan. Shi ko Muhsin ƙuri yayi mata da idanu yana ayyana irin kyawunta. Far ɗaya ta shiga zuciyarsa, ya ji duk duniya babu wacce yake so a duniyar nan kamar ita. Tace Annu, baki ga mutum ba ne? Tace la, ya Muhsin ne a garin namu. Yace ni ne amma ban gane ta ba fa. Tace a lallai ma ya Muhsin za a ci ka tara kenan. Yanzu annawaratin ce baka gane ba, ko da yake kin kai shekara 5 ba haɗu ba saboda tana makaranta ne a Zaria, ko da ta zo hutu baka shigo ba, gashi har ta gama bautar ƙasa ana zaman jiran aiki. Yace masha Allah, wallahi kin san ko a hanya na ganta ba zan gane ta ba, ta yi girma sosai, Allah ya kawo rabo na alkhairi. A bani abinci dan Allah yanzu na iso. Matar nan ta tasa ni a gaba da surutu ba ta tarbi angonta ba. Dariya ta yi sannan ta wuce kicin. Gyara zama yayi ya ce, yanzu dan Allah anti annawara ce haka, gaskiya girman mutum babu wuya, ni kam na yi kamun kafa a gurinki, idan ba a yi mata miji ba ina ciki, ko an yi mata ma dole ne a bar min. Ai kuwa zan kira Abba in faɗa masa tuwo na mai na za a yi. Dariya ta yi sosai ta ce gaskiya bata tsayar da kowa ba, sanin da na yi mata ba ta da rawar kai na yawan kule-kulen samari, kaga idan kuka daidaita ai abin farin ciki ne a gare ni, amma ina in yamurarka. Tsaki ya ja ya ce anti dan Allah ki daina yi min wannan magana, ita ce fa ta yi sanadin rabuwa ta da Maryam, me zan yi da ita, dama can kaddara ce ta haɗa mu kuma yanzu gashi ta raba. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai